Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila da Amurka na ci gaba da lugudan wuta da makamai masu linzami kan birnin Tehran na Iran. Har ila yau Isra'ila na ci gaba da ruwan bamabamai a Lebanon, inda ta harba makamai masu linzami a wurin da mayaƙan Hezbollah ke da ƙarfi. A Najeriya, bayanai na ƙara fitowa game da wani mummunan hari da ake zargin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ne suka kai a jihar Borno, da rahotanni ke cewa maharan sun kwashe mata da yara sama da 100.
Sun afka ma sojoji, sun kori sojojin, bayan haka suka kokona abun da za su iya kokonawa, musamman kayan aikin sojoji, kuma suna riƙe a wurin har kwana 2 don.
Har wa yau a Najeriya, wani sabon rahoton da kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited ya fitar ya nuna cewa an samu karuwar matsalar tsaro a tsakanin watan Janairu da Fabrairun 2026.
An samu ƙari na kashi 39 a cikin 100 na mace-mace da aka samu, muka haɗa kenan da watan ɗaya na shekara 2026. In kika diba alƙaluman namu, za ki ga kashi 80 zuwa kashi 90 arewa abin ya shafa.
To akwai kuma wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai mun saurari labaran duniya tare da Badriya Tijjani Kalarawi.
Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon sun ce kusan mutum 100,000 ne suka nemi mafaka a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da ruwan bama-bamai, inda ta harba makamai masu linzami a kudancin birnin Beirut, inda mayaƙan ƙungiyar Hezbollah ke da ƙarfi. Sojin Isra'ila sun ce sun kai hari depo ɗin jirage marasa matuƙa da wurin da Hezbollah ke ba da umarnin kai hari.
A senior military official said yesterday that ground forces were taking additional hilltops.
Wakilar BBC ta ce a jiya wani babban jami'in soji ya ce sun fara ɗaukar matakin kare Isra'ilawa ta hanyar girke dakaru ta ƙasa a cikin Labanin da kuma iyakar ƙasashen biyu. A jiya Alhamis ma dubin dubatar mazauna birnin Dahiya ne da makwabta suka tsere daga gidajensu. Yawanci sun shafe daren jiya a gefen tituna ko kuma bakin teku, sun rasa inda za su nufa. Isra'ila da Amurka sun ci gaba da lugudan wuta da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan birnin Tehran, inda karar ababen fashewa ta karaɗe birnin. Sojin Isra'ila kuma sun ce sun shiga sabon mataki a yaƙin, inda suke kai hari wuraren da suka ce ababen more rayuwar gwamnatin Iran ne.
There's no internet, and in some places last night there weren't even any water, telephone.
Wakilin BBC ya ce babu intanet, babu wutar lantarki, don haka sadarwa na da matuƙar wuya a Tehran. Akwai kuma wani abin da yake faruwa na rashin ruwan sha. Dakarun Amurka da Isra'ila sun aike wa mazauna birnin Qom a kudancin Tehran ɗin sako ta shafin X da harshen Farshi, inda suka umarce su su fice da gaggawa. Qatar ta gargaɗi Amurka da Isra'ila kan yaƙin da suka kaddamar ga Iran, inda ta ce yaƙin ka iya durƙusar da tattalin arzikin duniya. Ministan makamashin Qatar ɗin Sa'ad Alƙabi ya shaida jaridar Financial Times cewa ana hasashen Gabas ta Tsakiya, wato ya shaida wato jaridar Financial Times cewa ƙasashen Gabas ta Tsakiya masu arzikin makamashi za su dakatar da aiki a makonni masu zuwa. Ya kuma yi hasashen farashin gargar ɗanyen mai za ta iya kaiwa dala 150. Barazanar da Iran ke yi ta janyo cunkoson jiragen dakon mai a mashigar Hormuz, wanda hanyar da kusan kashi 20 na man fetur da iskar gas inda ake amfani da su a duniya ke wucewa, amma yaƙin ya tsaida. A ɓangare guda kuma, Amurka ta ɗage takunkumin da ta kakaba man Rasha bayan tashin farashin iskar gas. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasar Hungary ta ce za ta kori 'yan Ukraine bakwai da ake tsare da su kan zargin halasta kuɗin haram. An kama mutanen a lokacin da suke balaguro a cikin manyan motoci biyu ɗauke da dubun dubatar daloli. Ukraine dai ta zargi Hungary ɗin da tsare 'yan ƙasarta da buƙatar a gaggauta sakin su. Ministan harkokin wajen Ukraine Andriy Sybiha ya ce mutanen Ma'aikatan banki ne waɗanda suka yi balaguro zuwa Hungary kan hanyar zuwa Australia a lokacin da aka kama su. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce mata da 'yan mata a gabashin yankin Oromia na ƙasar Habasha na fama da cin zarafi ta hanyar lalata da bautar da su da tilasta musu barin mahallansu. Fada tsakanin dakarun gwamnati da na 'yan tawayen Oromo Liberation Army ya fantsama sassan ƙasar, musamman yankin Kelem Walaga.
Amnesty interviewed 10 survivors in Qellem Wollega zone, seven of whom said they were under 18 when
Wakilin BBC ya ce Amnesty ta zanta da mata 10 da suka kuɓuta a yankin Kalamu Gazan, bakwai daga cikinsu kuma sun ce ba su kai shekara 18 ba a lokacin da aka ci zarafinsu. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. A yammacin yau ne jirgin gwamnati na biyu da zai mayar da 'yan Birtaniya daga tsakiya zuwa gida zai tashi daga Oman. Fadar Downing Street ta ce ana sa ran tasowar ƙarin jirage a cikin kwanaki masu zuwa. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cewar ofishin Firaministan Burtaniyar, fiye da 'yan Burtaniya 160,000 ne yanzu suka yi rajista da ofishin harkokin waje a yankin domin nuna buƙatar su ta komawa gida. Mai magana da yawan Firaministan Harry Fali ya ce suna aiki dare da rana don tabbatar da cewa waɗanda ke son komawa gida sun yi hakan cikin sauri da aminci. Ya ƙara da cewa tun daga ranar 3 ga watan Maris, sama da mutane 7,500 ne suka koma Burtaniya daga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Kuma a jiya kaɗai an samu tashin jirage 10 zuwa Burtaniyar daga haɗaɗɗiyar Daular Larabawan ɗauke da mutane sama da 3,400. Gwamnatin ta ƙara da cewa kamfanin jiragen sama na British Airways na kuma samar da jiragen kasuwanci na yau da kullum daga birnin Muscat. Game da batun yaƙin na Iran kuwa, kakakin firaministan ya dage cewa gwamnati bata canza matsayinta ba bayan da mataimakin firaministan ya ce ba zai zama saba doka ba idan jiragen saman yaƙin Burtaniya sun kai hari kan wuraren harba makami mai linzami na Iran da ka iya kaiwa 'yan Birtaniya hari. Fadar Downing Street ta ce ba za ta kawar da yiwuwar faruwar kowane irin abu ba a cikin irin wannan rikici mai canzawa cikin sauri. Ta ƙara da cewa a yanzu sojojin na Burtaniya sun mayar da hankali ne wajen kakkaɓo jiragen sama marasa matuƙa yayin da Amurka ke kai hari kan wuraren harba makamai masu linzami na Iran. Amma da aka tambayi kakakin firaministan ko wannan lashe amai ne ko kuma sauyin manufa, sai ya ce a'a.
Rahoton Haruna Shehu Tangaza kenan. To idan muka je Najeriya, bayanai na ƙara fitowa game da wani mummunan hari da ake zargi mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ne suka kai ƙauyen Goshe na ƙaramar hukumar Gwoza da ke jihar Borno a arewa maso yammacin Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa maharan sun kashe mutane da dama, ciki har da sojoji, sannan kuma sun kwashe mata da yara sama da 100. Sanata Muhammad Ali Ndume, wani shine dan majalisar dattijai mai wakiltar Borno ta Kudu, ya shaidawa BBC cewa harin ya yi muni kuma har yanzu ba tantance mutanen da lamarin ya ritsa da su ba. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa Haruna Ibrahim Kakangi.
Wato ranar Talata da ya wuce ɗinnan shine bayan magariba 'yan Boko Haram ne ko ISWAP ne da za a ce suka kai ma garin Goshe hari. To suna riƙe da garin, sun afka ma sojoji, sun kori sojojin. Bayan haka suka kokona abun da za su iya kokonawa, musamman kayan aikin sojoji, wato kayan yaki da su da bindigoginsu da abubuwa dai da wanda za su kwashe. Kuma suna riƙe a wurin har kwana 2, don Laraba, Alhamis, sai jiya. Yanzu ya dai daga baya sojoji suka shiga ranar Alhamis.
Kamar sun kori sojojin kenan a ranar farko da suka shiga ranar Talata?
Ko da suka shiga sun tarwatsar da sojojin. Kowa ya bar gari, mutanen garin ma da mata da maza duk kowa ya gudu, sun kwana a jeji tsakanin Shingoshen da Fulka, don akwai distance ɗin kilomita 12.
Ana maganar cewa an samu asarar rayuka, kamar menene ƙarin bayani kan wannan?
Ai asarar rayuka da aka samu har yanzu da nake maka magana ba mu iya tantance nawa ba. Amma akwai wayansu bayanai da muka samu ta wajen bidiyo, wato ba kyan gani abubuwan.
Ba kyan gani, gawaki ko ta ina. Yanzu gawakin kwana ma a je a yi retrieving gawan ma a yi musu jana'iza ba a samu haka ba. Amma yau shi tun jiya dai sojojin sun shiga, brigade commander da GOC sun shiga, kuma Air Force sun je suka tarwatsa su. So yanzu wanda gawakin da aka kashe ko kuma rayukan da aka rasa na civilians da su ma Boko Haram ɗin da sauransu ba a san adadinsu ba, wanda kuma sun ɓace ba a gansu ba, ba a san adadinsu ba. Wayansu kuma an ce mana an kwashe su, a mata da tsofaffi ma dai da mutane dai wanda suka ƙwace Boko Haram suka gudu da su zuwa kan duwatsun da ke kusa da Ngoshe, ba san adadin su ba. Amma dai soja yanzu sun shiga, wayansu sojojin kuma wanda dama suke wurin sun koma.
Ana bayanin cewa yawancin waɗanda aka kwashe ɗin nan mata ne, shin haka ne?
Eh, akwai mata da maza duk, ai su abin da suka ga dama suke yi. Mata dai da yawa wanda suka gudu sun zo suka samu sun tsere sun zo Fulka, suna Fulka yanzu a sansanin da aka ajiye musu temporary don su zauna a wurin a ciyar da su, suna Fulka. To mata sun fi yawa wanda suka samu suka tsere zuwa Fulka din.
Yanzu yaushe ake shirin misali zuwa a ga yadda za a kwashe kila waɗanda aka kashe saboda a yi musu sutura?
Eh, yanzu yau kenan muke ake kai.
To sanata, kwanakin nan ana ganin yawan karuwan hare-hare a musamman jihar Borno. Kamar me ke faruwa ne haka?
Eh, abun da yake faruwa dama haka aka saba tun da aka fara a yau, tun da Boko Haram suka addabe mu a 2009 har yau, sarika noke suke yi ai. To in ba gwamnati ta kamar yadda muke faɗa kullum akan cewa a bar komi da ake yi, a sa hankali akan cewa an dawo da zaman lafiya ko kuma an daƙile su ƙarshe gaba ɗaya, wanda ya rage ɗin ma a ce an tabbatar in ba an yi ba kaman ciwon jeji ne. In ciwon jeji in baka warkar da shi ka tabbatar cewa ya warke kwata-kwata ba, to ka tabbatar zai sake tsirowa.
Sanata Muhammad Ali Ndume kenan, sanata mai wakiltar Borno ta Kudu. To har yanzu muna Najeriya kuma a kan batun na tsaro, inda wani sabon rahoton da kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited mai nazari kan tsaro ya fitar ya nuna cewa an samu karuwar matsalar tsaro a tsakanin watannin Janairu da Fabrairun 2026. Rahoton ya ce matsalolin tsaron da aka samu a ƙasar sun karu da kusan kashi 11 a watan Fabrairu, daga 433 a Janairu zuwa 484 a Fabrairu, haka kuma adadin waɗanda aka kashe ma ya karu. Dr. Kabiru Adamu shine shugaban kamfanin, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
Kamar yadda muka saba, mukan tattara alƙaluma ne wayanda suka faru a ƙasa da ma ababen da suka faru a waje wanda suke da nasaba da shi tsaron a cikin Najeriya. To a ƙarƙashin wannan ne muka ga cewa a wannan watan an samu ƙari na kashi 39% na mace-mace da aka samu, muka haɗa kenan da watan ɗaya na shekara 2026. Ma'ana a watan ɗaya mutum 661 ne suka rasu, amma a wannan watan na biyu sai muka ga mutum 922 su suka rasu a watan biyun nan. Idan muka je ga satan jama'a don karɓan kuɗin fansa, shi kuma mun ga ragin kashi 25%, ma'ana a watan ɗaya mutum 400 ne da 75 aka sace don karɓan kuɗin fansa, amma kuma a watan biyu ɗin sai muka ga mutum 355. In kika diba alƙaluman namu za ki ga kashi 80 zuwa kashi 90 arewa abin ya shafa. To a taƙaice dai wannan yana nuna cewa har yanzu duk da yunƙurin da jami'an tsaro suke, wanda kuma a cikin rahoton mun nuna mun ga ƙarin hare-hare da suke kai ma wayannan 'yan bindiga, to amma har yanzu su wayannan 'yan bindigan da masu ikirarin jihadi suna kai hare-hare.
To kamar idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata 2025, za a iya cewa matsalar tsaron tana karuwa ne ko kuma raguwa?
To idan muka tsaya akan gundarin alƙaluman kawai, ma'ana muka diba watan ɗaya na shekara 2025, muka zo muka duba watan ɗaya ko watan biyu na shekara 2026, za a ce ana samun raguwa ne. Duk da yake wannan ƙarin da muka gani na mace-mace a watan biyu abu ne wanda dole a yi taka tsantsan da shi. Abin da muka gani a shekara 2025 watan ɗaya da watan biyu, kusan haka ɗin ne, mutum 800, 900, kafin daga baya ma har ya zo zuwa watan uku zuwa watan huɗu ya zo ya kai 1,000 da wani kai, amma zuwa ƙarshen.
Shekaran sai ya sauko zuwa 500 haka. To idan ka bari wanda abin da aka gani na watan biyu ɗin nan ya ci gaba haka, kin ga abin yana iya kaiwa 1,000 kenan ko fiye da haka nan. Kuma wani abu mai muhimmanci, kamar yadda kowa ya sani, rundunar sojar Amurka ta shigo da niyyar cewa za ta taimaka ma Najeriya. To yana da muhimmanci wannan karuwar da ake gani a sa ido a gani shin me yake jawo shi. A cikin rahoton mun yi la'akari da wani kira da uwar ƙungiyar daular Islamic State ta yi, wadda take nuna cewa mabiyanta a duniya su fito, har kuma ta ambaci nan nahiyar Afirka, su fito su kai hare-hare a wannan watan na Ramadan da ake ciki. To yana da kyau ɓangaren tsaron daga ɓangaren gwamnati kenan su yi la'akari da wannan kuma su ƙara ɗaukan matakai.
Kamar yaya kake ganin ya kamata a yi na ganin an shawo ko an magance wannan matsalar baki ɗaya, ganin cewa a kwanan bayan nan ne ma aka saka sabon shugaban 'yan sanda?
Gaskiya abu guda wanda ya kamata a yi la'akari da shi shine dalilan da ke jawo matsalar tsaron, ma'ana talauci wanda ya yi katutu, ɗumaman yanayi da kuma wannan matsala na siyasa wadda na ɓangaranci wadda ba ta tafiya da jama'a gaba ɗaya. To kamata ya yi gwamnati ta yi la'akari da wannan, ta fara ɗaukan matakai na ƙoƙarin magance waɗannan dalilan da ke jawo matsalar tsaro. Kuma na ce gwamnati, ina kira ne ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi.
Dr. Kabiru Adamu kenan, shugaban kamfanin tsaro na Beacon Security and Intelligence Limited. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.